Rahimahullah. Muna nan a cikin maƙama ta 24, alƙati'iyyatu. Na'am, alƙati'iyyatu. Mun tsaya a gurin da yake cewa ila masu'adu la taslina habli wala ta'awina li mimma ulaqi sabartu alayki hatta ila sabri wa kada tablughu ar-ruhu at-taraqi wa ha ana qad azamtu ala intisafin usaqi fihi khilli ma yusaqi fa in waslan aladhu bihi fa waslun wa in sarman fa sarmun katalaqi. Ila masu'adu, ila mata kenan, har zuwa yaushe ne yake su'adu la taslina habli, ba kya sadar da igiyata ta soyayya. Fa in kunta qad azma'at surmi fa ajmili agarraki minni anna hubbaki qatili fa annaki mahma ta'muru alqalba yaf'ali. Wala ta'awina, ba kya tausasawa li a gare ni mimma ulaqi, daga abin da nake haɗuwa da shi na wato tsananin soyayyarki. Sabartu alaiki, na yi haƙuri, na yi haƙuri saboda ke, hatta ila sabari, ha haƙuri na ya ƙosa. Wa kada tablughu ruhu taraki, har rai ta kusa ta isa zuwa karankarma, ma'ana na kusa mutuwa, na kusa in tafi barzaku saboda ƙaunaki. Wa ha ana qad azamtu ala intisafin, to yanzu fa na yi harama bisa yin adalci, tunda abin ya zama haka. Usaqi fi khilli ma yusaqi, zan shayar da abokina irin abin da yake shayar da ni. Yawwa, kuma wannan ba zalunci ba ne. Fa in waslan alazzu bihi fa waslun wa in sarman kasarmun qattalaki. In saduwar ce tafi daɗi to a sadun, in kuma rabuwa ce tafi to a rabin. Amma ka a zauna ba a sadun ba, ba a rabin ba. Tana ta wasa da hankalinsa. Fastafhamna al-abisa bil mathani, sai muka nemi fahimta daga mai wasa da molo, wanda yake kada molo yake wannan waƙar. Sai muka nemi bayani daga gare shi. Lima nasabtal wasl al awwala, dan me yasa al wasl na farko kai masa nasaba ka ce fa in waslan alazzu bihi fa waslun, wa rafa'a Thani, kuma kai wa na farko na biyu rufa'a fa in waslan alazzu bihi fa waslun, me yasa kai haka? Fa aqsama bi turbati abwaihi, ya rantsuwa da kushewar mahaifansa, da yake rantsuwa ce ta jahiliya. Manzo Allah ya hana mutum ya rantse da babansa ko da babansa ko da garinsu ko da ƙasarsu, kai wanda zai rantse kawai ya rantse da Allah ko ya shiru. Laqad nataqa bi makhtarahu Sibawaihi, ai abin da na furta ɗin nan tabbas shi Sibawaihi ya zaba. Fatasha'abat hina izin ara'ul jam'i, daga nan sai ara'ul jam'i, ra'ayin taron wannan jama'a din, fatasha'abat sai ta rarraba, ta rarraba. Kowa ya kai ce kai wannan anya ne, aka samu dai gardama da jayayya har aka samu rarrabuwa hina izin, a lokacin da ya ce wannan abin da ya daidai yake da abin da Sibawaihi wato sarkin nahawu ya faɗa. Fi tajawizin nasbi war raf'i, cikin halasta yin nasaba da yin rufa. Fa qala firqatun raf'uhuma huwa as-sawab, wasu suka ce ai musu rufa'a guda biyun shine daidai, ka ce fa in waslun alazzu bihi fa waslun, suka ce rufa'a za a yi shine daidai. Wa qala ta'ifatun, wasu suka ce la yajuz fihi ma illa intisabu, illa al-intisabu, ba abin da za a yi sai dai a yi nasaba. Fa in waslan alazzu bihi fa waslan, suka ce nasaba za a yi ba rufa'a ba, sabanin waɗancan gaba ɗaya kenan. Wasta bahama ala akharina aljawabu sai jawabi wasta bahama ya buya ala akharina bisa ragowan, suka kasa cewa komai. Wato an samu mazhaba biyu, ragowan sun yi shiru. Wasta'ara bainahum al-istiqabu, shi al-istiqabu hayaniya da kwarmato da hargowa, ista'ara ya kunnu wuta ya ruru bainahum a tsakaninsu. Wato wutar jayayya da wutar gardama da wutar musu isti'ara ce. Kamar a ce wuta ta ruru, ana cewa ai akwai wutar fitina ko wutar rigima, ko ana siffanta rigima da wuta, haka gardama da jayayya don zai iya bayuwa zuwa ga faɗa. Yace anta nar wa ana nar, kai wuta ne, ne wuta ne, ba a dain harara. Anta mushkila, ya ce anta mushkila, ya ce anta harara wa ana harara, ba a dain nar. Wa zalikal wagilu, Wannan mutumin shigogo wanda ya faɗo ba a gayyace shi ba, yubdibti sama zi ma'rifati, yana bayyana murmushi irin na wanda ya san me ake ciki. Wato shi kamar wannan rigimar da ake shi ya san kanta. Wa in lam yafuh, ko da bai furta ba, bi binti shafatin, da yar baki, wato bai ce kala ba, bai ce uffan ban ji Bahaushe. Su kuma ce wa lam yafu bi binti shafatin, Bahaushe kuma sai dunkule ya ce bai ce kala ba, ko bai ce uffan ba, bai ce yayi kurum, yayi shiru, yayi tsit. Na'am? To sai su ce walam yafu bi binti shafa. Mecece binti shafa? Shine yan lebe. Yan lebe kaga ai kalma ce a karin magana ne. Yan lebe yana nufin magana ko furuci ko faɗan wata kalma. Ba ce bai ce komai ba, bai ce komai ba. Hatta iza sakanatiz zamajiru, sai da kwarmato da jayayya ta lafa, sakanat ta lafa, wasa matal majzuru wal jaziru, da mai tsawatar da wanda ake wa tsawar duka suka yi shiru, wanda yake tsawa da wanda ake wa tsawar duk suka yi shiru, gardama kuma ta lafa. Qala, sai ce ya qaumu, ya qaumi, ya qauma, ana udabbi'ukum bi ta'wilihi, ni zan ba ku labari da fassarar wannan jayayya, wa umayyizu sahihal qawli min alilihi, kuma zan tantance magana wacce take mai inganci da kuma magana mara lafiya. Ma'ana ni likitan nahau ne, likitan lugha ne, zan tantance muku magana wacce take alil, mai illa, da kuma wacce take mai lafiya. Innahu la yajuzu waslul raf'ul waslaini, ya ce ya halatta duka biyun ai musu rufa, a ce wa in waslun alazzu bihi fa waslun, ya halatta a faɗa haka, babu matsala. Wa nasbuhuma, kuma ya halatta a ce fa in waslan alazzu bihi fa waslan. Wal mughayaratu, ya ce bambanci fil i'rabi, cikin i'rabi, bainahuma, tsakanin su ne. Wato al mughayaratu bainahuma fil i'rabi, bambanci tsakanin su a wajen i'rabi ne. Ya kamata me ka kaddara a nan ne ma'anar za ta fito. Haka in kai rufa'a me kake nufi, in kai nasaba me kake nufi? To ba matsala ka ce fa in waslun alazzu bihi fa waslun, fa in waslan alazzu bihi fa waslan. Yace ya dangana ga me aka cire. Wa zalika bi hasbi ikhtilafil idmari, wannan ala gwargwadon sabanin abin da aka ɓoye ne aka idmarin sa, wa taqdirul mahzuf, da kuma kaddara abin da aka share min hazal mimad a wannan fage. A gani idan ka ce kenan wa in fa in waslan alazzu bihi, fa in waslan alazzu bihi fa waslun, kana ce in kana amaluhu khairan fa jazaohu khairan, in kana amaluhu khairan fa jazaohu khairun. To kaga in kana amaluhu khairan, kaga khairan din ya zama khabaru kana ne, fa jazaohu khairun kuma ya zama me? Ya zama khabaru mubtada. Kenan nan an share mubtada, nan kuma an share kana wasu muha aka bar khabar, nan kuma aka share mubtada aka bar khabar. Kenan fa in waslan, fa in kana amaluhu waslan ko amaluha waslan alazu bihi, to fa jazaohu waslun. Aga sai zamo nan khabar mubtada ne waslan ɗin nan, kuma a nan ismu kana ne, khabaru kana ne, nan kuma khabaru mubtada ne. To ya halatta ai haka. Ban ka ce kuma fa in waslan alazu bihi fa waslan, ai in kana amaluhu khairan fa huwa yujaza khairan. Kaga a nan za a iya nasaba kenan, ɗauki wannan jimlar a matsayin misali. In kana amaluhu khairan, idan aikinsa alheri ne, kaga ya zamo khairan din ya zamo khabaru kana, fa huwa yujaza khairan, kaga ya zama fa'ulun bihi shi ma. Kenan a nan ɗaya khabaru kana ne, ɗaya kuma maf'ulun bihi ne. In kuma kace fa in waslun alazzu bihi fa waslun, wa in kana fi amalihi khairun fa jazaohu khairun, sai zamo ismu kana ne na farkon, na biyu kuma sai zamo khabar ne. Kaga duk rufa za a yi musu. Aiwa, ismu kana marfu'un ne, sannan khabar ma marfu'un ne. Sai zama wannan na farkon ya zamo wato khabaru mubtada ne, na biyun kuma na farkon ya zamo ismu kana ne, na biyun kuma ya zamo khabaru mubtada ne. To wannan shine abin da aka duba, za a iya yin haka duka gaba ɗaya, babu matsala. Wa taqdir al mahzuf fi hadha al midmar fa farata fil jama'ati ifratu.
Sai wasu masu azarbabi, masu wuce gona da iri, fafarada sai suka rigaya fil jama'ati, a cikin jama'a, fi mumararati, cikin jayayya da shi, suka ce kai da Allah can wa gaya maka ana yin haka? Wan khiratun, sannan kuma da ingizuwa, ila mubarati, zuwa ga tserereniya da shi. Faqala, sai ce amma iza da autum nazali, tunda kun kira cewa a sakko a buga, shine kace nazali kamar inzil inzil. Wato sun ce inzil inzil ana nufin ka sakko daga kan raƙumi ka koma kan doki. Idan balarabe yana tafiya akan raƙumi yana jan doki, to ba yaƙi za shi ba mafi yawa. Idan ya hau doki to hari zai kai. To idan yana kan raƙumi in za a faɗa sai ya koma kan doki. In kuma a ƙasa za a buga mubaraza za a yi, sai ya sauko daga doki ya sauko ƙasa. Idan ana fassara shi da nazal, ma'ana nazal yana nufin anzil inzil, sakko sakko. Wato in kun ce in sakko a buga, to wata labbabtum, kuma kuka yi ɗamara ko kuka ci kwala linnidali ga harbe beniya, to ga ni nan zan ba ku amsa. Fama kalimatun, tambaya 12 zai musu. Fama kalimatun hiya, wace kalma ce ita, in shi itum harfun mahbubun, in kun ga dama harafi ce abun ƙauna, a wismun, ko kuma suna ne, lima fihi harfun halubun, wanda ya shafi taguwa mai nono. Wane kalma ce ƙwaya ɗaya za ka iya faɗatta a duba siyaki kana nufin taguwa mai nono, ko kuma kana nufin harafin mai daɗin saurare? Ita ce na'am. Anna'amu zai iya ɗaukan taguwa ko? La an yahdi Allahu bika khairu rajulan wahidan khairu laka min umurin na'am. Anna'amu shine taguwa mai nono. Sannan na'am kuma harfin ne mahbub. Kace ba ne ya ce na'am, taho ya ce na'am, ungo kace na'am. Duk mai na'am ai ba matsala. Na'am kowa yana son na'am na'am. La ce ba a so ko? Eh, zaka bani na'am, zaka zo na'am, zaka yi na'am, zaka tashi na'am, zaka tafi na'am. To zaka harfin ne mahbub. Ka yarda na'am. Eh. Eh? Eh. Shine mai na'am na'am kuma ya fi shiga rigima. Domin idan na'am ɗinka ta yawa a ciki ake samun a'a. La taqulanna iza ma lam turid an tutimmal wa'ada fi shay'in na'am. Hasanun qawlu na'am min ba'di la wa qabihun qawlu la ba'da na'am. Inna la ba'da na'am fahishatun wa bila fabda iza khifta nadam. La da na'am a cikin rayuwar mutum idan bai iya sarrafa su ba zai faɗa rigima da yawa. Na'am? Sai ce la taqulanna idza lam turid an tutimmal wa'ada fi shay'in na'am. Duk abin da baka shirya ba kaka ce na'am. Inna la ba'da na'am fahishatun. Ka ce na'am daga baya ka zo ka ce la yana da muni. Wa bila fabda idza khifta nadam. In baka son nadama to ka dinga cewa a'a. Za ka yi a'a ba zan ba, za ka zo a'a ba zan zo, za ka yi a'a ba zan ba. Sai shi matsalarsa baya yi, sai kuma ka yi sai a ce to ka ji kowa mamaki da ya ce ba zai kuma ka yayi, to sai an fi girmama ka da ka ce ba za ka yi ba ka yi, da ka ce za ka yi ka ƙi. Inna la ba'da na'am fahishatun wa bila fabda idza khifta nadam. Yawa. La taqulanna idza ma lam turid an tutimma alwa'da fi shay'in na'am. Hasanun qawlu na'am min ba'di la wa qabihun qawlu la ba'da na'am. Inna la ba'da na'am fahishatun wa bila fabda idza khifta nadam. Saboda haka na'am kalma ce mahbub. Saboda haka yana nufin za a iya kiran taguwa da shi a siyaki, kuma za a iya harfin ne mahbub a cewa mutum ungo zo yaka da sauransu. Kaji ɗaya kenan. Wa yusmin, wani suna ne ya taraddadu baina fardin hazimin wa jam'in mulazim? Wani suna ne yake kai komo tsakanin zai iya zama jam'i zai iya zama mufrad? Sarawil. Wasu malaman sun ce sarawilu jam'u ne na sirbal. Wasu kuma sun ce sarawil guda ɗaya, sarawilat shine jam'insa. Saboda haka ya dangana ga mazhabar da ka ɗauka. Akwai mazhabar da wando jam'i ne, sirwal shine ɗaya, Sarawil shine jam'insa. Akwai kuma sarawil ƙwaya ɗaya, sarawilat shine jam'insa. Haka shine in an tambaye ka wani abu wani ɗaya ne zai iya zama jam'i a wajen wasu jam'i ne, a wajen wasu mufrad ne, to sai ka kawo sarawil. Yana ɗaukan ɗaya, yana ɗaukan jam'i. In an ɗauke shi ɗaya, to ai kaga dole a nemo jam'in. To me jam'insa? Shine sarawilat. Kuma an ɗauke shi jam'i ne, to me ɗayansa? Sirwal. To ya ce to wannan shine tambaya ta biyu ga amsarta. Wa ayyatu ha'in izal tahaqat amatat thiqala, wace hace takuri izal tahaqat idan ta rusku da wani abu, to amatat thiqala sai ta ɗauke masa nauyi. Da can gairu munsarif ne, amma idan ta ɗin ta shiga sai a yi tasrifin sa. Wa dalaqatil mu'taqala, kuma ta saki wanda aka yi mata baibayi, aka sa masa mari, aka sa masa ankwa. To wace hace take yin wannan? Ita wannan haɗin ita ce har da suke kiranta wato mai shiga cikin isim wanda yake a suna wanda yake mai nauyi, kamar sayarifa, sayarifa, sayarifu, kaga abin nan ne, mafa'il ne, da haka ba za a yi masa tanwin ba. Amma in ka sa ta a jikinsa, to za a iya masa tanwini. Sai a ce sayarifatun, sai a ce sayalika, faya'ila, kaga ba za a yi masa, ya zama mamnun ne min sarf. Amma kuma in ka sa mata takuri, za ka maka iya masa, ya halatta kai masa jam'i. To irin waɗannan sunayen suna nan da yawa, sayarifa, sayalika da makamantansu. To idan ha ta shiga cikin su, sai ta ɗauke wannan, ya ciru daga mamnu'u min sarf, ya koma cewa za a zama munawwan. Za ka iya cewa sayarifatun, sayarifatan, sayarifati, ya dangana ga maf'uli ne ko fa'ili ne ko mubtada ne, in ya zo fi mahalli raf'in ko fi mahalli nasbin ko fi mahalli jarr, sai kai masa wannan takurin. Ita ce ta wakilci a yi mata ita li'irabin a kanta maimakon a yi a ciki. Wannan shine na uku na cikin tambayar da ya yi a wannan kacici kacici. Sai ce wa aina tadkhulu sinu fa ta'zilu al-amila min ghairi an tujamila. A ina ne sinu take shiga fa ta'zilu al-amila, sai ta gusar da aiki, min ghairi an tujamila, ba tare da ta kyautata ba? Ina ne sinun? Shi alima an sayakunu. An ɗin nan ai harfu nasibin ne ko? Amma saboda sinin ta shiga tsakani sai zama sayakunu, maimakon an yakuna sai kuma alima an sayakunu. Kaga kenan an din a nan ba ta yi aiki ba saboda shiga sinun din na tsakani. To ita ce wannan sinun da in ta shiga tsakanin amil da ma'amul sai ta hana aiki, kamar yadda ma take shiga cikin inna takuffuha anil amali wa tazil ikhtisasa bil jumla ismiya. Innama ana basharun mithlukum. Kaga ai inna harfu nasbin ne wa tawkidin bani alal fatil amalu min al i'rab. Amma in ta shiga ma ta shiga jikinta, ta kuffuha anil amali, sai ta hana ta wannan aikin, yanzu ba za ta yi aikin komai ba. Sannan wata zilu iktisasaha bil jumla ismiya. Da inna tana shiga jumla ismiya ne kawai, ba ta shiga jumla fi'iliya. Amma aka sa mata ma, yanzu za ta iya shiga jumla fi'iliya, za ta iya shiga jumla ismiya. Sannan aikinta na tarfa'ul tansabul isma wa tarfa'ul khabara ya ba za ta yi wannan aikin ba saboda wannan ma din ta hana ta. To ita ma wannan sinin din ita shiga cikin, ta shiga tsakanin an da sunan da take da fi'ilin da take man nasaba, to wannan nasaba ba za a yi ba saboda samun wannan sinun din a tsakani. To shine kacici kacicin ga amsa sana. Wa ma mansubun abadan ala zarfi, menene kullun ka gan shi nasaba ce a kansa? La ya khafiduhu siwa harfin, harafi ɗaya ne a duniya yake masa kasra, inda kenan. In banda min ba wanda yake shiga inda ya masa kasra. In dai kaga an wuce min indi to min ce, amma ila indi ko fi indi ko bi indi baka taba ji ba a larabci. Bi indi ko ila indi ko fi indi ba ma daɗin ji ko?
Na'am. Yau ba indi, saboda haka min indillahi, min ma malakat aymanukum. Ita ce to duk min ce kadai take mata kasra, amma ragowar duka ba sa canza ta daga inda ce, kullun inda ce, inda inda. Amma idan inda ha jannatul ma'awa ko sai me hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, sai ina ma indakum yanfadu wa ma indallah wa ma indallahi ba, sai ina
قال هو من عند الله، إن الله.
Huwa min, a'a, banda min din, min indillah, inda ta zo nasaba nasaba alqur'ani ke so ga ta an ta kawo da aka ga wani harafi ya biyo bayan ta in ba min ba.
Okay.
To shi yasa ya ce to wani zarfu ne kullum mansubi ne, in kaga an masa kasra to harafi ɗaya ne yake shiga jikinsa ya masa kasra, shine min indillahi inda ha jannatul ma'awa.
عندها جنة المأوى.
Eh, ashe babban mutum ne. Wa ayu mudafin akhalla fi ural idafati, wanne mudaf ne ya akhalla ya watsar da ura ko ya tsinka igiyar idafa bi urwatin da wata igiya, waqtalafa hukumu, hukuncinsa ya saba baina masa'in wa gudwatin, tsakanin safa da yamma, shine ladun. Ladun duk abin da ya shiga gabanta idafa take masa, amma banda gudwatan. Idan gudwata ya shiga gabanta sai ya ma'aiman nasaba, shi kadai ne a larabci aka samu wani. Min ladunhu, min ladunni, min ladunki, min ladunhu, min ladun, ladun, duk abin da ya zo ganta mudafa. Amma an ka ce ladun gudwatan ba za kuma kai nasaba ba a nan gudwatan. Shi yasa ya ce bainal masa'i, in ka ce ladun masa'in sai kai maka kasara, in ka ce ladun gudwatan sai kai masa fata. To shi kadai ne gudwatan ne kadai zai zo gaban ladun ai masa nasaba, amma duk abin da ya zo gabansa mudafa ilaihi majrur ne. Amma idan gudwatan ya zo a gabansa sai ai man nasaba. Haka aka ji Laraba suna yi, ko ba wanda ya sai ya tuhume su, yaran su ne. Ka isa kai ma ka faɗi naka yaran. Yawwa, wani ne ya karanta ka'idan nahau sai ya shigo ya ji wani balarabe yana karya ka'idan nahau, sai ya ce ai ba haka su Sibawaihi suka ce, su ai ce su ai Sibawaihi, ana nahnu ashabul lugha wa antum ashabul qawaid, da ana naqulu ma nuridu summa tusahihu qawaidakum. Ce ku masu ka'ida ne, mu masu lugha yaran ne, ku kuma ka'ida kuke rubuta, to ku bari sai mun faɗi abin da muke so sai ku je ku gyara ka'idar ku. Mu ba za ku yi mana ka'ida ba, mu Laraba ba mu da ba awa balarabe ka'ida shi a ce ga abin da zai ce babu. Shi a salika yake, a haka yake, duk abin da ya faɗa to kai sai ka je ka gyara ka'idar ka. Ba za ka zo cikin yaran mutane ka ce ga yadda ya kamata su yi shi ba, tunda ba koya musu yaran kake ba, kai ne kake son ka rubuta mutane yadda ake yin yaran. To ba za ka zo cikin Laraba ka ce ku ce kaza ba, a'a, sai dai in sun faɗa a ce to wannan sun yi ittifaki, wannan kuma lugar kabila kaza ce, kabila kaza kaza suke cewa, kabila kaza kaza suke cewa. Akwai waɗannan suka tashi minal sai su sa mimim mimam, sai wannan al din sai su bai da ita mimu, kun ba yadda za a yi da su. Haka aka zo aka rubuta aka ce to a ba su a haka, su yaran su ne. Akwai ma hijaziya, akwai ma tamimiya, duk gashi nan. Haka waɗannan suke yi, haka waɗannan suke. Saboda haka ba ka da iko ka zo masu yare ka ce musu ga yadda za su yaran su, ko ka ce za ka yi musu gyara a cikin yaran su. Idan ka ji wani abu da ya saba shari'a ka ce to wannan a gyara, amma dai a cikin yaran kai ba za ka zo ba yaran ka ba ne, ko ma yaran ka ne, to sai dai ka koyi wani abun daga ciki. Shi kuma yare ta ɗaure yake, ci gaba yake, kullum ƙara sababbin kalmomi yake yi. Yanzu kalmomin da aka ƙirƙira tsakanin shekarun nan, ko a siyasance, ko a addinance, ko a mu'amalance, ko a kasuwance, kullum sababbi ne. Wanda na da ba su san da su ko babu su a cikin littafi, kuma a cikin yaran suke, kuma masu yaran suna gane me ake nufi da wannan.
Zai zama ka'idar haka za na bakatil arab kenan.
Yawwa, haka za sama shi ake kira mabani ala sama'i, haka za sumi'a min al-arab, haka aka ji suna cewa, shikenan sai a tafi.
Zai sama Wannan ke yawan cewa haka za na bakatil arab wannan mai masailul khilaf al-anbari.
Yawwa. Yawwa, to shi da in ka ji sun faɗa haka, ko Imamun Shafi'i da ya shiga ƙauyuka neman yare, ya je shekaru, Ya ƙware, ya goge, ya goge a cikin larabci, ya dawo birni. To ko shi kansa yana cewa akwai abubuwan da larabawan hayin suna faɗa wanda baya ganewa, wanda an ce a zamaninsa ko ba a tan wani mutum da ya san harshen larabci da shari'a kamar sa ba. Shi yasa yare ba a ƙure shi. Kawai wata hikima ce ta Allah da ya sama mana wannan abubuwan mita. Waqtilafu alsinatikum alwani. Wa mal amilu allazi yattasilu akhiruhu bi awwalihi. Wani amili ne ƙarshen sa yake saduwa kuma da farkon sa? Sannan wa ya amalu ma'kusuhu misl amalihi. Sannan ka juya shi baya, zai yi aikin a haka, zai aiki a haka. Wanne ne wannan? Ita ce aya. Aya kira ce ai. Aya Muhammad ya ka kenan. Aya Ahmad, ta'al ya Ahmad kenan. Kuma zaka ce ai Ahmad. Ai ka juya shi, Hamza ta koma baya. Aya ya koma gaba, ai ya koma baya. To da ai da aya duka da harfu nida'in ne.
Ya Fatima.
Eh, aya Fatima. Mahalan ba da haza tadalluli. Wa in kunti qad azma'atu sirmi fa ajmili. Garraki minni anna hubbaki fa qatili. A gani? A Fatima ko? To alifin yakan zo shi kansa linnida. Ya din taka zo linnida. Ai taka zo linnida. In an hada aya ma kira ne, ai ma kira ne, aya kira ne. Saboda haka in ka juya shi ka ce ai yayi, in ka ce aya kira kai, in ka ce ai ma kira kai, yadda koma baya alif din ya koma gaba, ko alif din ya koma gaba yadda koma baya, duka yayi. Da haka wanda shi ne amsa kacici kacicinsa na huɗu kenan ko na biyar. Wa ayyu amil, wani guya kan sa amal. Wa ayyu amilin na'ibuhu, wani mai aiki ne amma wakilinsa na'ibinsa arhabu minhu wakaran, ya fi shi faɗin gida. Sheƙa kenan, wakaru sheƙa. Wa qad aktaji wa ɗairu fi wukanatiha. Wa azamu makaran, kuma ya fi shi makirci dan ya ƙwace masa gidan. Wa aktharu lillahi ta'ala zikiran, kuma ya fi ambaton Allah fiye da shi. Ita ce akwai ba'ul qasami, akwai wa'ul qasami, akwai ta'ul qasami. To me babun bace sai wawa ya zo ya ƙwace mata. Kafin ka ji an ce billahi sai ka ji an ce wallahi sau dubu. Wallahi, tallahi. Ita billahi ita ce uwar babu, ita ce mai gidan. Amma wawa ya zo ya ƙwace mata gidan. Asalin babun ba'ul qasam ne. Ita ce uwar babi. Amma wawul qasam ya zo ya ƙwace. Duk sanda za a sa sunan Allah sai ka ji wawun ake sawa. Wallahi, kafin ka ji an ce billahi sai malami sosai. Amma mafi yawa wallahi, wallahi, wallahi. Saboda haka akasaru lillahi zikiran. An fi jin sunan Allah a wajen wallahi, wallahi, wallahi. To wa arhabu minhu zikiran, sannan ya fi shi arhabu minhu sadaran ko wakaran, ya fi shi faɗi. Saboda ita wawun tana shiga jumla ismiya, jumla fi'iliya, takan yi wani gurin ta yi nasaba, wani gurin ta yi fataha, wani gurin ta yi jarra. Ita ko ba kullum jarra kawai take yi. Kaga ita ce mai gida, amma wau ya an fi ambatansa fiye da ita. Sannan kuma shi yana shiga gurare da dama da ita ba ta shiga. Sannan aka gan shi ba dole sai an yi nasaba ba, zai iya zama wawul atafi, zai iya zama wawul ma'iyya, zai iya zama wawul jama'a, zai iya zama wawu yawo gare shi, zai zama wawul jama'a, zai iya zama alamatu rafi'in ma a wani gurin, marfu'un bil wawi. Eh, ka gani wajen rantsuwa ma an fi a rantsuwa da shi, wa shamsi, ka gani, wa shamsi wal laili wad duha wal qamari wal asri wal laili wal adiyati, ka gani. To shine arhabu minhu sadar wakran, ya fi shi faɗin sheƙa, wa azamu makaran, kuma ya fi shi makirci dan ya gudu ya bar shi a gurin. Wa aktsaru la zikiran, to shine wannan. Wa fi ayi mawdinin, a wani guri ne talbasu zukuranu, maza suke sanyawa baraqi anniswani, mayafin mata? A ina ne maza suke lullubi da zanin mata? Wa tabruzu rabbatul hijali, sannan masu ƙwanduwa, wato abin sawa a kafa ɗin nan wanda ake kiransa manduwa, suke bayyana bi ama'imin rijali, da rawanin maza. Ina ne maza suke ɗaura kallabi, mata su sa rawani? Amma a larabci shine a wajen kirge ne, Aka ce sab'u ayat, tis'u ayat, kamsu ayat, talasu ayat, ayat wajen namiji sai a sa ta, wajen mace sai a cire ta ɗin. Saba'u rijal ko saba'u niswa, kamsatu rijal, kamsatu rijal. Mai taɗin to shine na maza, mara taɗin shine na mata. Sakharaha alaihim sab'a layalin, kaga lailatu ne. Wa samaniyata ayyamin husuma, kaga lailu ne. A wajen namiji sai a sa ta, wajen mace kuma sai a sa. Haka zai tafi tun daga 3 har zuwa 9, sai kuma ya kai 11, 12 sai fara canzawa. To wannan shine a gurin da ake samun wannan inda wa aina yajibu hifzul maratibi alal madrubi wa daribi. Ina ne ya zama wajibi a kiyaye jerantawa tsakanin mai duka da wanda ya doke shi? Dole a jeranta su, ba za a yi takadimin fa'il akan maf'ulin bi ko takadimin fa'il akan fa'il ba, dan ka a samu rikitarwa. Shine wajen al-ismul manqus. Al-ismul manqus kamar Musa da Isa. To in ka tashi wa shine maqsur da ai wasami mu'tallan min al-asma'i ma kal murtaqi wal mustaqi fa awwal fi qudra jami'u qad qusira wa sani manqus wa nafahu wa nasbuhu zahar wa rafa'uhu ma kaza aidan yujar. Shine manqus. Manqus maqsur kenan, shine wanda alama ba ta bayyana na li'irabi gaba ɗaya a ƙarshen sa. Wasami mu'tallan min al-asma'i ma kal murtaqi kal Mustafa wal murtaqi makarima fal awwal al-i'rabu fihi qaddara jami'uhu wa huwa allazi qad qusira. Shine maqsur kin kenan. Wasani manqus wa nasbuhu zahar wa rafa'uhu yunwa kaza aidan yujar, inji mai alfiya. To shine kace ja'a Isa wa ra'aitu Isa wa marartu bi Isa. Ja'a Musa wa ra'aitu Musa wa marartu bi Musa. Ja'a Mustafa wa ra'aitu Mustafa wa marartu bi Mustafa. Kaga a nan duk ba a ga alama ba, duk kaddarawa ake. To idan aka ce daraba Yahaya Yahaya, wanne ne fa'ili a cikin su? Dole na farkon shi zai zama fa'ili. So in ka ce a'a, kana nufin daraba Yahaya Isa misali, ko ra'a Yahaya Isa, mu kauce da raba. Wani ya ce wai wani ne ya ji a koya masa nahawu, to shi sufi ne, ya ji a koya masa nahawu. Sai aka ce daraba Zaidun Amran. Sai ce ya shek, limaza darabahu? Sai ce a'a, haza misal. Ice kadhib, imma an darabahu wa imma lam yadribahu. In darabahu haqqan la budda an tubayyana li sababa darbihi lahu, wa in lam yadribhu fa anta kazib. Ana la uridu ilman yabda'u bil kadhib. Ai karatu ba. To shine suka ce wai ba za a abin nan ba. To kullun da raba da raban nan ta shiga bakin malaman nahawu, kuma Zaidun nan kullun sai ya daki Amru. Da raba zai ba a taba juya an ce da raba Amrun Zaidan ba. Eh, wani yake cewa asbahatu kawawi amr. Ita wawi amr kawai rubuta ta ake amma ba ta aiki komai. To wai shine wai sai aka kai Amr ƙara, wai Zaidu ne ya kai Amr ƙara wurin alƙali, ya ce alƙali, Amru na gan shi da wau kuma na rasa amfanin wau ɗin a gurinsa. Sai Dawud ya zo ya ce wauna ne ya sace. Domin shi Dawud jan wau ake sa ko malam? Jan wau ake sa. Dawud ba a sa wau ɗin, amma kuma akwai wau ɗin. Shi kuma Amr yana da wau ɗin amma ba a faɗarsa. Shi kuma wannan ba shi da wau ɗin ana sa wau ɗin a ciki. Sai suka ce da za a cire wawu Amr, wawu Amr in ka ji labara ya ce an taka wawu Amr, ma'ana ba ka da amfani, ga ka rubuta amma yawa shi kullum Amr, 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 Amr ake cewa, ba ka jin waɗin a baki. Da raba Zaidun Amran ba za ka ji waɗin ba. Amrin, Amrun, duk waɗin yana na amma ba ka ji shi ba. To.
To dan kaga in kana son ka nuna ga wanda aka daka, to dole ka sa shi a farko. Haka in ka ce daraba kubra sugura, ko daraba sugura kubra, to ya zama yanzu lalle karama ce ta daki babban, saboda shi a farko. Daraba sugura kubra ko daraba kubra sugura bil asa. Kaga daraba fi'il madi bani alal fatai, as-sugura fa'ilun marfu'un bid damma al muqaddara ala al alif mana min zuhuriha at ta'azzur, wa kubra maf'ulun bihi mansub bil fata al muqaddara ala al alif mana min zuhuriha at ta'azzur. Bi harfu jar wani ala kasra malu min al i'rab, al asa majrurun bil ba wa alamatu jarrihi al kasra al muqaddara ala al alif mana min zuhuriha at ta'azzur. Shi ce jami'uhu al i'rab fihi qaddara jami'uhu. In ka zo li'irabin sa shi gaba ɗaya kaddarawa zaka yi fi halatin raf'i wa halatin nasbi wa halatin jarri, duka abu ɗaya zaka bashi, sai dai ka kaddara. Sa ne da aka yi nawa aka yi nisa, ya ce wannan abu ba sihiri ba ne kuma ga abu ba na gani da ido na kuna cewa akwai shi. Aka ce wannan taqdiruhu kaza ne, sai a ce izhab, sai a ce izhab fi'il amr, fi'il izhab fi'il amr majzum alamatu jazmihi as-sukun ala akhiri wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu anta. Babu abu kuce akwai shi, taqdiruhu anta. Shi sa aka ce in za a adafi kuma dole sai anta ta fito. To da aka ce uskun anta wa zawjukal janna, sai suka ce wannan antan yana nan na can din na asalin anta anta ne. Uskun anta wa an anta wa zawjuka, wai wannan antan da ya fito wakilin na ɓoyen ne, na ɓoyen yana nan, shi lalle ba zai fito ba, yana na ɓoye. Amma an za a yi atsafi, ba za a yi atsafi akan abin da ba a gani ba. Ku zauna matarka, ba za a ce ka zauna matarka ba kuma uskun zaujuka ba, uskun anta sai an fito da wannan anta, uskun wa zaujuka sai dai uskun anta wa zaujuka, eh anta wa zaujuka. To kaga antan wancan antan yana nan, wannan antan ma yana nan. Shi wannan an yi izharin sa ne don a yi adafi, ya zo da dan ya taimaka a yi atsafi, amma ba ainihin wancan boyayyen ne ya fito fili ba.
Wannan mansub ɗin nan yana halatta a bayyana misali, kuma a ce da raba bisai bisaya, ko baya halatta?
A ai alif ne.
Na.
In ka sa a ƙarshe sai dai ka ɗora rufa akan alif ɗin ka karanta mu.
Na. Da ba zai yi.
To shi yasa suka ce at-ta'azzur. Wancan mai ɗin sai suka ce thiqal. Shi wannan wanda ka kawo shine mai siƙal. Kamar qadiyu, ja al-qadiyu, marartu bi qadi, ra'aytul qadiya. Amma a wajen fataha kaga ba nauyi, sai suka ce to za a iya bayyana a wajen fataha. Wasami mu'tallan min al-asma'i ma kal Mustafa wal murtaqi, kaga shi ya masa kasa makarima. Fal awwal al i'rab fihi qaddara jami'uhu wa huwa allazi qus wasani manqus, sai suka ce wa nasbuhu zahara, nasbuhu zahara wa raf'uhu yunwa kaza aidan yujar. Zaka ce ja al qadi, ra'aytul qadiya, marartu bil qadi. Kaga a wajen kasra da wajen rufa'a sai ka kaddara, wajen nasaba kuma tunda ba nauyi a baki sai i bayyana. To sai ya ce wa aina wa mal ismu la yu'rafu illa bisidafati kalimataini. Wai wani suna ne ba a gane suna ne sai an ƙara masa kalma biyu, awul iktisari ko kuma a takaita minhu ala harfaini, a bisa harafi biyu. Mah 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 mah. In ka ce mah ya zama kalma ɗaya, ana nufin uskut, ishiru ko kame, ukfu. Za kuma ka iya cewa mah mah, ya zama kalma biyu kenan. Don ka ce in ka mai da shi kalma biyu kuma ya zamo kuma wani abu daban, ga abin da zai faɗa nan. Wa fi wad'ihi al-awwal ilzamun, wa fi wad'i iltizamun. A wada'insa na farko an lazimta maka ne wani abu. In aka ce mah, an lazimta maka kai me?
Ka kame ko kai shiru. Wa fi sani, in kuma aka wato abuna, wa fi wad'ihi al-awwal iltizamun. A wada'insa na farko mah mah mahma, to iltizamun ne. Ma'ana an gaya maka wani abin da sai ka yi shi kaza zai faru. Mahama tafa'al af'al, ya zama iltizamun kenan. Na lazumta maka ba zan yi ba sai ka yi. To ya zama kenan mahama, ya zama yana cikin masu wato tajzimu fi'ilaini. Ko al-awwal fil shar wa sani jawabu wa jaza'u. In ka ce mahama taqum aqum, mahama ta'ati ati, mahama ta takallam atakallam. Amma in ka raba ta kuma ka ce mah, sai kuma ta koma ukfu ko uskut. In ka ce mahama kuma ta koma iltizamu, in ka ce mah ta koma kuma ilzamu. Shi ne ce wasani ilzamu fi sani ilzamu, an lazamta maka ka tashi, can kuma an lazamta maka sai kai za a yi maka. To mahama ce take da wannan, ita ce misali a nan ko kuma amsa. Wa ma wasfun, wace sifa ce iza urdifa bin nuni, idan aka sa mata nuni a ƙarshe, na ƙasa sahibuhu fil uyuni, to mutum darajarsa ta faɗi. Da an ƙara maka nuni a ƙarshe darajarka ta faɗi. Wa quyuma bidduni, kuma a yi masa kima da koma baya. Wa kharaja min az-zabuni, kuma ya fita daga 'yan kasuwa. Wata arada lil huni, ya bujira zuwa ga wulakanci. Shine daifu. Daifu bako, daifanu dan rakiyan bako. Zo ka raka ni mu ci abinci. Wanda in bai je ba kai in ka je koro ka za a yi. Da haka ka zamo makale ta kenan. To daifanu, Laraba in ka taho da abokin cin abinci, kai aka gayyata dan kai zai ci. To sunansa daifanu. Kai sunanka daifu, shi sunansa daifanu. Domin da shi zai yi gaba ba zai iya shiga gurin ba, ko ba zai iya zama a kujera ba, ko ba zai iya cin abincin ba. To daifanu kenan. In ka ce shiga gaba ina zuwa, ce a Alhaji fara shiga ne. Aka rawa kalla shiga gaba su hango ka. Su hango ka ba zai ban dama shigo. Ba ga wata ranka to da mutum ma ya security suke ce kai wannan yana tare da kai. Sai a ci kwala ka ce kai malam wannan shi ma kuna tare. Za a shiga wani guri mai hatsari ne da kowa baya shiga. To kai an yarda ka shiga, ka taho da wani. Sai ka bari sai security su ci kwala su ce wannan kana tare da shi. Ka ce iya, ce to shi ma ya shiga. Daifanu kenan to. Kai kadai ba ka da balu in ka je gurin, ba ka da capacity. Ka je kai kadai. Capacity ka na gaban ne. In na gaban bai je ba, in ya ce kai, an kusa zuwa ya ce kai, ni na fasa ma, je ka, je ka, ce a'a. Ka ce a'a, ba za ni ba. To daifanu. Shi za a ce in an ƙara masa nuni, to shikenan ya tashi daga daifu ya koma daifanu, wato ɗan rakiyar cin abinci. To sai ka ce daifanu ne. Fa hazihi sinta asharata mas'alatan wafaqa adadikum. Wannan mas'ala ce guda 12 daidai da adadin ku 12. Wa zinata ladidikum, kuma ma'aunin musunku ne da jayayyarku. Shi yasa ne muku 12. Walau zittum, da kun ƙaru, kun haura 12, zinina, zan ƙaro muku wata tambayoyin. Wa in uttum, in kuka sake ja da ni, udina, zan ƙara muku wasu tambayoyi 12. Qala al-mukhbiru bi hadhihi al-hikaya, mai ba da labarin wannan hikaya ya ce fa waradana fa warada alaina, ya bujiro mana min ahajihi, na daga wannan kacici kacici nasa, allati wacce halat ta firgita mu, lamman halan lokacin da ta gangaro kanmu ta rikita mu. Ma haran lahul afkar, wanda tunani ya rude, wahala kuma ya jirkita. Falamma ajazana al'aumu, da muka kasa ninkaya fi baharihi a cikin tekunsa, wastaslamat tama'imuna, sannan layunmu suka miƙa wuya lisihirihi ga dabansa da tsafinsa, mun miƙa wuya. Adalna, sai muka kauce, muka kauce anistisqalin ru'yati, bisa jin nauyin ganinsa. Da ba a son a gan shi, ashe malami ne aka wulaƙanta shi, an ga rigarsa ba mai kyau ba. Lahu ilastin zalin ruwayat an zuwa ga saukar ruwaya da gare shi. Da muna jin kallonsa ma sun ce sun kasa kallonsa saboda irin rigar da ya zo da ita.
Wa min bagai tabarrumi, daga kuma wato zaluncin a tabarrumi, kashin haƙuri da muka yi da shi, ilabtiga itta'allum minhu, kuma yanzu muna neman ya karantar da mu. Faqala ya ce wallazi nazzala nahwa fil kalami, na rantse da Allah da ya saukar da nahwu a cikin magana, manzilatul milhi fi ta'ami, irin matsayin gishiri a cikin abinci. An-nahwu mithlul milhi in alqaitahu fi kulli sinfin min ta'amin yahsuni. Wato shi nahwu in ka saka kamar nahwu a cikin magana kamar gishiri a abinci ne. An-nahwu mithlul milhi in alqaitahu fi kulli ta'amin yahsunu. Yace to wahajabahu, kuma ya tsare koyan nahawu an basair dagami, daga basirar kaskantattu. Duk wanda bai mai da hankali ba zai iya nahawu ba. Yace to na rantse da wanda ya sa ba kowa ke gane nahawu ba. La analkum maraman, ba zan ba ku buƙatar ku ba, wala shafaitu lakum garaman, kuma ba zan warkar muku da begen da kuka fada ciki ba. Aw tukhaw ila an tukhawwilani kenan, aw tukhawwilani kullu yadin, har sai kowace hannu ta jubunta min, wa yahtassani kullu minkum bi yadin, kowanne sai ya miƙo min wani abu na alheri. Yawwa, ba za a yi muku dan Allah ba, tunda ba ku san darajar malamai ba.
A ba da kafa
Kowa ya ba da kafa alƙalami. Falam yabqa fil jama'ati, ai ba wanda ya ragowa a cikin wannan taro illa man az'ana li hukumi, sai wanda ya mika wuya ga hukuncinsa. Wanda baza ilai khuba'ata kummihi, kuma ya jefa masa khuba'ata boyayyen kummihi, abin da ke hannunsa. Hannun riga shi ake kira kum. Don ka sa hannu a jihu ka ɗauko abu ka miƙa mutum, sai a ce ya bashi abin da ke ƙarƙashin hannun rigarsa. Falamma hasalat tahta wika'i, da ta tabbata a ƙarƙashin jakarsa, wika asali maɗaurin jakan ne. To sai da ya zuba ya kakkarɓa kuɗin, ya tabbatar sun shiga jaka, ya ɗaure. A darama sai ya kunna shi'ulata wutar zaka'ihi, kaifin hankalinsa, sai ya fara zuba jawabi. Na farkon kun ji amsarsa, na biyun kun ji amsarsa, na ukun kun ji amsarsa, na huɗu kun ji amsa, na biyar kun ji amsa, na shida, har ya je na 12. Faka shafa, sai yayi hina izin, a lokacin da jakarsa ta cika da kuɗi, an asrar algazihi, daga sirrin sirrin da ke cikin wannan wato zaurancen nasa da kuma wannan kacici kacicin nasa. Wa bada'i ijazihi, da kuma ƙayace ƙayacen gajiyar wasu, abin da ya gajiyar da mu ashe abu ne mai kyau. Majala, abin da ya yaye sada'a tsatsar azhani tunani bihi da shi, yaye mana tsatsar da ke cikin tunaninmu bihi da shi. Sada'a dama tsatsa kenan, al-azhan kuma tunani, kamar raddul azhan ko. Wajalla, kuma ya bayyana matsala'ahu fuskarsa bi nuril burhani, da hasken hujja da dalili. Sai mu tsaya nan.
Allah ya saka da kai.